Wane ne Sheikh Dahiru Usman Bauchi, jagoran ɗariƙar Tijjaniya da ya rasu a yau? Da asubahin ranar Alhamis na yau 27 ga watan Nuwamban 2025 ɗin nan ne Allah ya yi wa fitaccen jagoran ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Dahiru Usman Bauchi rasuwa. Majiya daga iyalan marigayin sun tabbatar da cewa an ajiye gawan shehin malamin a wani asibiti da ke jihar Bauchi kafin ranar Juma'a da za a yi masa jana'iza. An dai sha baza labaran rasuwan shehin malamin kafin nan, inda kuma iyalansa suke karyatawa. Sheikh Dahiru Usman Bauchi babban malamin ɗariƙar Tijjaniya ne wanda ake matuƙar ji da shi a nahiyar Afirka, sannan malami ne wanda ya sadaukar da rayuwarsa gaba ɗaya ga karantar da Alƙur'ani, littafin musulmi mafi girma. Shehun malamin na ɗaya daga cikin malaman Najeriya da ke sadaukar da rayuwarsu wajen yi wa addinin musulunci hidima. A wata tattaunawa da aka yi da babban shehin malamin a shekarar 2019 da kuma 2024, ya shaidawa manema labarai cewa an haife shi ne a ranar 28 ga watan Jun 1927, wanda ya yi daidai da watan Muharram shekara ta 1346. Wato shehin malamin ya rasu yana da shekaru 9 a kalandan Turawa, amma a ta musulunci ya rasu yana da shekaru 100 da 'yan watanni kenan. An haife shi a wani gari da ake kira Na Faɗa da ke jihar Gombe, wanda garin mahaifiyarsa ce. Kasancewa a al'adan Fulani ana haihuwan ɗan fari ne a gidan su mahaifiyarsa, in ji babban malamin. Marigayin ya ƙara da cewa ni ba Fulatani ne ta wurin uwa da uba, sannan dukkanin kakanni na huɗu su ma Fulani ne. Shehin malamin ya kuma ƙara da cewa sunan mahaifiyarsa Maryam 'yar Haɗu Suleiman, sunan mahaifinsa kuma Alhaji Usman ɗan Alhaji Adam. Duka a cikin hirar da aka yi da shi a shekarar 2019 da kuma 2024. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya haddace Alƙur'ani a wurin mahaifinsa kafin daga bisani ya tura shi Bauchi domin neman tilawa. Mahaifin shi almajirin Shehu Ibrahim Inyass ne, kuma muƙaddami ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya ta ɓangaren Ahmadu Futuhi kafin bayyanan Shehu Ibrahim Inyass. Mahaifiyarsa ma ta je Kaulaha har sau biyu, kuma Shehu Ibrahim Inyass ya ƙaddamar da ita, sannan ya bata kyautan carbi. A dalilin haka ne yasa shehin malamin ya ce da mahaifinsa da mahaifiyarsa da 'ya'yansa da jikokinsa dukansu sun taru a cikin Shehu Ibrahim Inyass. Ya yi auren fari a shekarar 1948, lokacin yana da shekara 20 da wata ɗaya a duniya. Bari mu leƙa ɓangaren iyalansa. A tattaunawarsa da manema labarai, ɗaya daga cikin 'ya'yan shehin malamin, Sheikh Bashir Dahiru Usman, ya ce a yanzu yawan 'ya'yan da malamin ya haifa sun kai kimanin 90, sannan yana da jikokin da sun haura 100. Babban ɗa na malamin shine Muhammad Bello, wanda ya rasu tun yana ƙarami, sai kuma mai bi masa Dr. Hadi Dahiru Bauchi. Ya bayyana cewa akwai 'ya'yan malamin sama da 70 waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma, kuma sannan akwai jikokinsa sama da 100 su ma sun haddace Alƙur'ani mai girma. Wasu daga cikin 'ya'yansa sun haddace Alƙur'ani mai girma tun suna da shekaru 7 kacal a duniya, tun kafin su iya rubutu a allo kenan. Akwai yaransa guda huɗu da suka haddace Alƙur'ani tun suna da shekaru 5 a duniya, kamar ɗaya daga cikin yaransa na Kaduna. Yaran da ka suke haddacewa, amma dai ba zai hana su rubutawa a allo ba idan suka girma. Sai dai ban sani ba ko a cikin 'ya'yan nawa akwai waɗanda suka rubuta Alƙur'ani, saboda sukan fita ƙasashen waje neman ilimi a fannonin addini da ma ɓangaren boko baki ɗaya, in ji babban malamin. Yanzu ma akwai doktoci a cikin yaran, a cewar shehun malamin da bakinsa. Wani fitaccen ɗan jarida ya yi wa ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Dahiru Usman Bauchi tambaya, inda ya samu amsa kamar haka. Matan